To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na koyi magana Di Malam Abbas TV Dodon Walsa tare da Maye Uban Fada, Uban Yaƙi, ango, ango na Ummi ba da kanka asari.
Ummul Khairi.
Ka je gida ka ce ya faɗi.
Ba wai, ba za a ƙara faɗa an Ummul Khairi. Ko sun iya wade sun yadda.
Gaskiya ne. Wato a Ramadan Garba Ramadan, Ramadan mai masoya da yawa, wannan saƙon daga ƙasar waje aka yi shi.
To, ba abin da zan ce, dama sun saba yin mana a yi mutanen ƙasar waje, in dai saƙo ne sun saba tura mana ya zo ya iso mana har Najeriya.
Masha Allah. To daga Saudiya bari in ji ko za ka canki, ka canka mun mace ɗaya wacce ta maka kyauta a lokacin ɗaurin aurenka.
Hajiya Ami.
Hajiya Ami.
Hajiya Ami.
Bara wannan kai. Sako menene ake cewa lalle Hajiya Ami ta kai jaruma. To yanzu ma ita ta ƙara yiwo saƙo.
Gaskiya ne, to Hajiya Ami kamar uwa ce a gare ni, abin da ta saba yi min ne wannan akai akai. Wannan saƙo ya saba tura wa Musbahu Kano ma, ba ma Musbahu ba, har Aliyu ɗan jarida ma ta saba tura min ya bani saƙo.
Wato ni kaina abin ya bani mamaki a ce yau gashi an yi ɗaurin auren Ramadan amma ba mu ji saƙon Hajiya Ami ba. Ashe Hajiya Ami ƙila ashe ta maka dunƙule a gefe.
Wallahi Hajiya Ami ta min dunƙule a gefe.
To yanzu me zaka ce wa masoya gaba ɗaya wanda na ƙasashen waje wanda suka yi maka kyauta kai da su ba tare da duniya ta gani ba?
To ina musu fatan alkhairi da kyawun su, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara musu wadata.
Masha Allah. Wato Ramadan, Hajiya Ami ta ce a baka naira mai gugan naira 40,000 ka sai ma amarya kaza.
To ba abin da zan ce wa Hajiya Ami, ina mata fatan alkhairi da kyawun su. Na gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
Sannan
Kuma insha Allah kamar yadda ta ga za a siya amarya kaza, kuma in Allah ya yarda za a siya amarya kayan abinci za a ajiye mata.
Masha Allah.
Ba iya kaza na 40,000 da siya, ba ya kayan abinci.
Kayan abinci.
Da kuskus da makaroni da taliya.
Na gode. Kuma sannan ba ta ba ce a ɗauki ₦20,000 ita kanta amarya an bata.
Gaskiya ne. To
Ta ce amarya ta sai kayan shafe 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 ta ƙara gyara kar ka ƙara kallon wata a gefe.
To ina mata fata alkhairi don insha Allah amarya zan sa dan Allah ya yarda. Mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Na ga saƙo na kuma amarya za ta ga saƙon ta gida insha Allah. Tun yanzu a waya ma zan kira ta in ce to uwarta, uwar ɗakin ta Hajiya Ami ta Saudiya ta kira ta ba ta kyautar 20,000. Dan haka ga 20,000 in tura mata ko kuma yana ƙara so.
Ga ƙara sako hannu.
Ka san mata da kuɗi ko ba sun ma fi mu son kuɗi wallahi.
Alama.
Wallahi sun fi mu son kuɗi. Kullum ana tashi za ka ji an ce wane kuɗin ƴan kuɗin cefane, wane kayan miya tumatiri a Wallahi kullum sai na ina da shi ko ban da shi sai na ba da.
Yanzu kai ma ka san kuɗin cefane.
Ai ana shiga da dole natsuwa ta zo mun kuma.
Jama'a, Ramadan ya girma ba.
Dole ne mutum ya sai ba ƴan dambe su ma Allah Ubangiji yanda na sa auren nan lafiya, su ma ina fatan ƴan dambe na baya waɗanda ba su ba su ma Allah Ubangiji ya ba su damar da za su.
Amin, amin. Wato Ramadan, akwai wani mutane da suke dan tsokaci ake cewa damben sarauta Ramadan. Ya kake ganin wannan damben sarauta? Sun ga gaba ɗaya arewatawa jikinsu ya yi sanyi abubuwa. Menene matsalar Ramadan?
To gaskiya, to damben sarauta na wannan shekarar bana gaskiya akwai wahala gaskiya damben nan na shekarar nan na bana. Gaskiya akwai wahala damben nan na bana. Saboda sakamakon akwai ƴan dambe iya ƴan damben kudu gurin maɗa. Ko ba haka ba ne ba? Kuma wasu jami'an mu daga ciki wanda muke sa ran ma za su ɗan mana abun arziki, wasu kaga wasu sun yi waje daga ciki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? Kawai wannan damben sarauta ka san kana taka Allah yana nashi. Allah ya riga da ya nufa ba zan buga ba. To amma fa muna sa ran baɗi in Allah ya nuna dan albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gama warwarewa zan buga damben sarauta darajar limamin mala'iku. Kawai a ci gaba da yi mun addu'a.
Masha Allah.
Allah ya ba mu zaman lafiya ni da amaryata.
Amin, amin, da mu ma gaba ɗaya.
Da mu da kuma gaba ki ɗaya. A ci gaba da yi mana addu'a kawai.
Da mu ma gaba ɗaya. Wato abinda akwai wani abu da Hajiya Ammi ta yi magana, ta ce ita yanzu ka girma, yanzu ka zama babban mutum, ta ce akwai wani abu da 'yan mata a TikTok suke yi. Ta ce ita ba ta jin daɗin wannan abun.
Ta ce 'yan mata masu ɗora hotonka su sa waƙoƙin soyayya ya kamata su bari, ba ta so, ba ta so. Ita ta ce ita kamar mahaifiyanka ne, ba ta so saboda wannan abin yana iya haɗa mata matsala da ita Hajiya Ummul Khairi. Ta ce ita ta fi son in ma ai ba za a raba ka da mutane ba, amma dai su ɗauko taken da aka maka na gidan dambe ko kuma irin waƙoƙin da mu muke yi, duk da ni ban taɓa maka waƙa ba, Allah ne ma ya nufa ba zan ma ta auren nan ba, kai ne kai dile.
A za mu a yi ta Allah.
Yawwa, to alhamdulillah ne abubuwa dai sun yi. Ta ce ita gaskiya ba ta so, gwara a sa kiɗan irin su Rapson ko kuma abubuwa, amma mace ta ɗauko, ta ce da yanzu fa ba da ba ne. Ta ce yanzu ba da ba ne. Ya ce mace ta ɗauko waƙan wani wai ta soyayya ta sa hotonka ta yi wane ne ko kuma tsofaffin bidiyon ka. Ta ce in dai mace na son ka da arziki kuma tana son aurenka ya zauna lafiya ba tare da wani matsala ba, ta ce gaskiya kowace yarinya ce ta bar wannan abin. Saƙo ne daga Hajiya Ammi Saudiya, ba daga Ramadan ba. Ta ce lallai duk wata mace da take sa bidiyo ta sa waƙa na Ramadan na yanzu ba na da ba wanda ya wuce, ta ce gaskiya ta bari don za ta iya yin shari'a da ita.
Ko ni gaskiya ko ni 'yan matan da suke sa waƙoƙin soyayya su posting ina. Duk da dai fans ne ko ba haka ba ne ba, masoya ne. Ba za a ce ba za a ƙi su ba ko ba haka ba ne ba, amma dai bai kamata suna sa waƙoƙin soyayya ba, tunda yanzu na shiga layin da ba duk yaro ba, ko ba haka ba ne ba.
Sai an duba.
Sai an duba, ko ba haka ba ne ba. Na shiga layin da girma ya riga da ya zo mun, yanzu fa ciyarwa nake yi fa. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ni ma na shiga layin da ni ma ciyarwa nake yi, ba ci da ni ake ba. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Magana ta Allah, to duk da supporter ne, ina musu fatan alkhairi kuma ina ƙara ba su haƙuri don Allah in za su sa waƙoƙin irin waƙoƙin Auta MD na Jagaban Arewa, waƙoƙin Jagaban Arewa da sauransu, da waƙoƙin gidan dambe, wannan duk kun sa duk ba matsala ba ne ba.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Amma ku sa waƙoƙin irin soyayya, ko ni haka idan matata ta gani ba za ta ji daɗi ba.
Za ta ji wani abu a ranta.
Za ta ji wani abu a ranta. Dan Allah Annabi ina ƙara ba ku haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, ko ba haka ba ne? Ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Soyayya ba a hana soyayya ba, ai soyayya kai dole dole sai an so ka.
Gaskiya ne.
Dole ne.
Na mutane Ko ba haka ba ne?
Yawwa, dole sai an so ka.
Na mutane da dama ne, maza da mata, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Yawwa, to ba matsala. Ina amfani da wannan dama, masoya, akwai dambe da aka haɗa a Abuja daidai gidan Ali Zuma. Jama'a, ƙungiyoyin dambe na Najeriya za su ma Ali Zuma kara ranar Lahadin nan mai zuwa. Ku biyo mu tare da kowa da kowa, muna tare da ku. Na gode, Dibi don Alsa ke tare da ku.
To ni ma na gode, na gode, ina musu fata alkhairi da kyau.